Nan Katsina wake da shinkafa ce. Yanzu nan ga 'yan arewa sun zai wani karfa mun rasa da za mu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu gyara masa zama ai. Za a gyara masa ba arewa wa. Zai yi kuka.
Duk wani na shirya.
Wani ko ne
Kuka nake to. To kuka ne to.
Garkuwan tun da na kuna ga kun gama da shi.
Garkuwa hanya da
Zai zo ya muku fata-fata.
Garkuwa hanya da Allah. Garkuwa hanya.
To masu kallon mu, kun dai ji abinda
Garkuwa hanya.
Ya zo ya samu training.
Limamin yanka za mu samu ya.
Shagon shi a bayan shi.
Dakta, mu wallahi yalo muke so.
To masu kallon mu.
Yi wallahi kamata ya yi rinka training nasu daidai.
Dama ina sa
Ina bakin cikin da wanda
Suna gudun wa?
Gaskiya ne.
A'a, waɗuwa suke gudu.
Wallahi mota mota Nan sai an ce
To wa suke gudu? Allah ya haƙuri ke da limamin yanka.
To masu kallon mu, ga dai mai girma Dakta Babangida, ga kuma yayan Sikifa na ɓangaren Arewa, ga kuma babban sakatare na Gurumada na Abuja, shi ma ya shigo birnin na jihar Katsina. Nan kuma ga su Yalo Dan Zuru babba, ga su Autan Shagon Yalo Dan Zuru.
Sai bi na kuke hakin din mota. To wallahi sai sun zo. Kisan nan sai mun yi shi.
Allah kawo su.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Dr. Babangidan yake ta maganganu a kai, wato tsakaninsa da su Mamman sakatare, da fatan ka zo lafiya.
Na wuce sakatare, ciyaman ne.
Wai ma to tuba nake, a gafarce ni mai girma ciyaman. Da fatan dai ka zo lafiya. To ya gaga gidan damban naku na jihar Katsina?
Ya yi lafiya alhamdulillah, sai dai ba yan wasa. Amma daga nan zuwa ranar Juma'a, Asabar, Lahadi mai zuwa, zuwa rana ita ko. To sauka za su yi ta insha Allah.
To alhamdulillah.
Ka san ni mai ba Gurmaɗan ba, kudu da arewa nawa ne. Saboda akwai matasa da yawa a kudu waɗanda nawa ne, ko na gayyace su ko ban gayyace su mai aka ce biki nawa ne, wallahi sai su zo. Haka Jamus su dan Ali, ko na gayyace su ko ban gayyace su ba ne suka ji labari, wallahi sai sun zo. Rayu ba hagon Ebola. Garkuwan Dutse. Duk suna nan za su zo.
To alhamdulillah.
Ba iyakance ɗan wasan da za su zo.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da ciyaman na Gurumada na garin Abuja yake faɗa, masu kallon mu.
Yana so ya ga dambe ne zai burge shi. To ya zo insha Allah, gayyata da muka yi har wanda ban gayyata ba sun zo, saboda mu na kowa ne.
To, alhamdulillah.
Wanda ya je Abuja ka ce mai Tukur Gurumada, kowa ya san ni kudu da arewa da Jamus.
Muna jin labarin yau ga haka.
Muna jin labarin ka.
Manya da yara ɗan dambe ni ina da su, matasa na.
To alhamdulillah.
Insha
To masha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da ciya to To ga kuma ki na arewa shi ma, wato Mamman Sikifa, yana magana da shi da ciyaman din.
Limamin yanka.
Abin da nake so bari ka tsaya mana.
Kai magana, a kai a kai magana A bari da kai Bari da kai magana.
To yi magana.
Kuma in dai magana kai dan uwan ka yanki da na gama magana ka ɗauki. Ka ji na gaya maka. In ya zo ka gaya mashi duk wanda za a kawo muna maraba da su, mun musu masauki tun yanzu muna da limaman yanka guda biyu nasu wanda sun san da
Limaman yanka kamar ya? Limaman yankan ina?
Wanda ake yan aka yankan kurma.
To ka ce guda biyu, kamar suwa da suwa kenan?
Limaman yankan mu.
Eh.
Kaga akwai Dogon Messi.
To.
Limamin yanka ne.
To.
A ya yanka.
Wai Alhaji Tukur, kana ta magana.
Bari a bashi.
Ina ba hagon Zayyana ne?
Tsaya da Allah. Tsaya.
Maganar yanka ake.
Mu je.
To.
Maganar yanka.
To masu kallon mu.
Ka manta ba hagun alkawaji ya mai yau.
Ga dai shi na ana fafatawa, masu kallon mu.
Ya mai yau da gobe a Maraba.
Ana magana ka ce Abinda ake magana.
Abinda nake so Ya da Allah. Ka manta ya ba hagon alkawaji ya mai yau da gobe a Maraba. Dogon Messi.
Abinda ake ya ka gaya ma.
Wallahi Dogon Messi ni ban ɗauke dan dambe ba ma.
To masu kallon mu.
Me shi? Yi wayanka.
Ya ce kamar Mario ya buge shi.
Ai garkuwa ya sauka.
Buge garkuwa ya kasa buge
To ka buge garkuwa.
Ba komai ba ne garkuwar ciko.
Ai garkuwa yanzu.
Ba komai ba ne.
Yanzu a ba lokacin sa ba lokacin sa ba ne.
Sa kai da za ku yi Sa kai da za ku yi mashi kenan garkuwa kuma da cewa
Ai, ita dambe tana da lokaci.
Gaskiya ne.
okay.
Ni ban ce ba lokacin sa ba ne. Ya zo ina Buhari ya zo ya buge mana wannan.
Ina waye Buhari? To masu kallon mu, ga dai ciyaman ɗin nan ya nuna.
A kawo shi.
Ya so a dan ban bai ba.
Wallahi wannan yaron ya zo, wallahi ni in dai ina nan wallahi ba zai iya buge wannan.
Baka nan ya yanka Baka nan.
Ina amfani Dogon Messi ya buge garkuwa ya kasa.
To masu kallon mu.
Yana ana fafata.
Ga dai shi nan dai ana ta fafatawa, dukkanin su dai iyayen gida ne namu.
Ka buge warinka shine dambe, shine tashe. Ya zama na ba mai in ma cikin
Ba wanda ya gama lokaci ba.
Ba wanda ya lokaci ba ya gama.
In yau suka haɗu da Bahagon Zayyanu wallahi bai ba.
Aisha ba dan dambe ba ne. Wanda ke kwada da gudu
Ramadan ya ga Bahagon Zayyanu sai mai da rigar shi.
Wanda za a
Inna lillahi.
Ramadan ya ga Bahagon Zayyanu sai mai da riga. Ramadan
Wanda na Aisha riƙe shi ake kwada da gudu.
Ai ka ce ba dan dambe ba ne ba.
To Masu kallon mu, wannan dai kuna dai jin maganganun nan da suke ta afkuwa a nan birnin na jihar Katsina tsakanin ciyaman na Gurmaɗa da kuma ki na Arewa, wato Mamman Sikifa. Masu kallon mu, Bishir Sikifa.
Ku dai shirya, dai shirya.
To masu kallon mu.
Wallahi ba
To masu kallon mu, ga kuma Yalo nan dan zuri, shi ma ya shigo, gashi da ya zo gurin mai gidan nashi. Yalo, me zaka ce da zuwan kuma mai gida bayan sun fafata da Mamman Sikifa?
Zo za ka wuce.
Ashe na ga maka alfarma Allah ba mu sallallahu alaihi wasallam, ina ga ma duk da za a yi. Allah ba mu sa kuma mu buge su wallahi. Allah ya ga mu ina da wannan kwambi.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, ga dai kuma Yalo dan zuru, ga autan shagon Yalo dan zuru, ga kuma ciyaman dai na Gurmaɗan na ciyar Abuja wanda da ya shigo birnin na jihar Katsina. Kun dai ji maganganun da aka fafata a kai. Sati mai zuwa insha Allah wannan biki da za a yi nashi, za a yi gagarumin damban da ba a taɓa yi ba.
Wanda zan bayar.
To ciyaman.
Duk ba arewacin da zai shigo gidan dambe. Ranar Lahadi banda wannan mai zuwa ta rana ta wancan ta sama. Duk ba arewa ya taho da ita da share kwalla dan ranar sai sun sa su.
To masu kallon mu.
Ina da ƙarfin gwiwa na haka.
To masu kallon mu.
Da insha Allah.
To alhamdulillah.
In Allah da tuni ɗaya za a buge shi ba sai an ƙara.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, musamman irin su Abubakar Koko na Yamai, wato da na Sokoto, da na Usman Gurmada na ƙasar Libya, da wato shi kansa wato shi wato Mamman Bishir da yake ƙasar Amerika na Gurmada Florida. Kwadeji abin da aka fafata a birnin na jihar Katsina, wato ki ne na ciyaman na yankin Abuja ya shigo birnin na jihar Katsina, mu ma mun fito muka tarar da shi da Dr. Babangida na Gurmaɗa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu. Alhaji Yahaya Kash Ankari, ka dai ji fafata wadda aka yi sati mai zuwa. Da fatan Allah ya nuna mana wannan rana domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To masu kallon mu, ga kuma dakta nan shi ma na Arewa ya zo gurin ciyaman din.
Na zo in gaida shi saboda ziyarar da ya kawo mu da kuma abubuwan alkhairi wanda muke tunanin za su shigo.
To alhamdulillah.
Kuma mun ji mu arewatawa ya kalubalance mu.
Eh, zahiri.
Ka san mu in muna nan, in dai za a kalubalance mu, mu ma za mu dan ci wani abu ko ya.
Na'am.
Dambe dambe ce.
Haka ne.
In ka san dambe ka sani. In baka sani ba baka sani ba. Kuma in ka ji dan dambe na cika baki, to a bari sai an buga.
Gaskiya ne.
Dan in an buga sannan ne za ka iya cika baki, ba idan ana yi ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine saƙon da nake baka a matsayina na sapota na Arewa.
Alhamdulillah, masha Allah.
To masu kallon mu, kun ji dai dakta abin da ya faɗa.
Abin da na faɗa, ni dai na tausaya muku don ranar nan.
To abu to masu kallon mu.
Ai ni kuma na gaya Tuwo ba sai miya.
To masu kallon mu, sai dai ranar. Kun dai ga dai irin yunkurin da ake yi ɓangaren Gurmaɗa, musamman na nan shiyar jihar Katsina. Kuna kallon ƙoƙarin da suke ta yi waɗannan bayan Allah, musamman Dakta ba, alhamdulillah da na'am.
Duka dai al'umma da sauran, alhamdulillah muna godiya.
Masha Allah.
Saboda yadda suke tafiya da al'amarin nan ɗin. Muna jin daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Saboda shugabancin nasu gaskiya mun gode, mun ji daɗi saboda suna yin abubuwan da duk ya dace. Kuma yanzu kaga sabon ciyaman na Gurmaɗa na Katsina insha Allah.
Gaskiya ne. To.
In Allah ya so ya yarda. Mun riga mun bashi. In Allah da shine sabon ciyaman.
Lalle shi muka zaɓa. Shi za a ba.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi.
Akwai sakatare, akwai vice, akwai duka dai sauran. Ranar Lahadi ta sa kaddamar da kowa da kowa, za ku tabbatar da mun yi sababbin naɗe-naɗe, kuma in Allah da kowa sai ya yaba da naɗe-naɗen da muka yi, saboda za mu naɗa mutanen da suka cancanta, ya kamata sun san ya kamata. Saboda duk harkar da za ka yi, ka yi da wanda ya san ya kamata da wanda ya cancanta. Saboda da Baban Gida dai a Katsina, ba ma Katsina ba. Ko ina ma an san shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ya kamata a ce shine ciyaman.
Gaskiya ne. Gaskiya, kuma yana ƙoƙari wallahi.
Nan dai ban cewa ba wanda ya fi shi, amma gaskiya kai ni dai ban gan shi ba. Mai mu Gurma da ƙoƙari ba ma Gurma kaɗai ba, Har kudu da Jamus.
Har da Arewa da kudu. To ga ma Mamman Sikifa na Arewa.
Tsakani ga Allah, a hidda maganan adawa ko bangaranci ko na Kada mutane su ga kamar muna a'a, muna wasa ne tsakankanin mu.
Arewa. Gaskiya ne.
Mun shiga hilin dambe, lokacin nan ne kowa zai ware.
Kowa zai ware abin da yake so.
Gaskiya ne.
Ga Allah, tahiyar Gurmaɗa a nan Katsina abin sha'awa ne sosai. Saboda baka da tahiya wadda take haɗaɗɗa. Ni arewa nake. Ko kawar gawa ba ta yi na arewa.
To.
Kawar gawa, saboda ita ce in za a kwantar da mutum kawai arewa take.
Gaskiya ne.
Ta kai na arewa.
To.
Amma shi wannan maganganun da yake ma abokina ne.
To.
Ka ne mai da sabulu, shi yasa ya ji daɗi. Yana nan yana ta zawarci, yana so ya dawo gurin.
Ina.
Za ka
Ni nake magana, ni nake magana. So suna ƙoƙari matuƙa. Ba da tahiyar su a Katsina.
Na'am, yayi skifa.
Kuma baya ga haka, akwai albishir wanda bai kamata mu gaya mu mutane ba tsakanin mu da su likita da sauran duk wanda suke stakeholders na wasannin gargajiya na Katsina. Akwai albishir mai kwari wanda mutanen Katsina su saurare mu, yana nan tahe da ikon Allah za su ji, ba ɓangare ba ne na kudu, Gurmaɗa ko arewa. Magana ce ta haɗin kai ta yadda al'amarin wasan baki ɗaya.
To, alhamdulillah.
Saboda haka mutane su saurare mu, da ikon Allah za a ji albishir mai daɗi. Kuma kamar yadda Gurmaɗa suke, wannan Katsina 28 ga wannan watan, insha Allah za mu yi taro na arewa baki ɗaya. Za a ƙaddamar da structure ta Najeriya baki ɗaya, sannan za a ƙaddamar da structure ta nan jihar Katsina ta Ta gidan dambe.
Arewa. To.
Ni ina magana a matsayin mataimakin PRO na arewan Najeriya baki ɗaya. Ikon Allah, wannan shiri 28 ga wata za mu yi tallafi na 'yan dambe Gurmaɗa da kudu da arewa. Sai 'yan dambe da duk abin da za mu ba da, za mu ba kowace ƙungiya ta ba 'yan damben da ya kamata. Wannan tsari ne na arewa suka ƙirƙiro da shi. Abin da za a ba kudu shi za a ba Gurmaɗa, shi za a ba arewa. Don a motsa a ji daɗi, wanda su ma Gurmaɗa suna iya yin irin shi wanda za su tallafa ma 'yan damben. Su ma kudu za su yi wannan. Saboda haka gaskiya ta iya Gurmaɗa tana burge mu, kuma in Allah da mutane saurari arewa su ma za su ga abin da
To, masu kallon mu, kun dai ji abin da Bishir Sikifa ya faɗa bayan ciyaman ya gama magana. Don haka masu kallon mu, sai ku saurare mu sati mai zuwa idan Ubangijinmu, wato 14 ga wata, idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu. Ciyaman, muna godiya, madalla.